Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da tabbacin cewar ba zai sake ba da wani sabon wa'adi ba ga shirin da aka yi na aiwatar da ƙarin haraji. Majalisar Dokokin Ƙasar Gambia ta yi watsi da wani daftarin ƙuduri na sabon kundin tsarin mulki. Hukumomin Cote d'Ivoire sun kame wani ɗan majalisar riƙon ƙwarya na gwamnatin mulkin soji na ƙasar Mali, wanda aka kulle a gidan kurkuku na birnin Abidjan. Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da tabbacin cewar ba zai sake ba da wani sabon wa'adi ba ga shirin da aka yi na aiwatar da ƙarin haraji kan kayayyakin da ake samu daga ƙasashe da ke yin harkokin kasuwanci da Amurka a ranar 1 ga watan Agusta. Trump ya ce ba za a canza kwanan wata ba kuma ba za a ƙara ba. A ranar Litinin da ta gabata ne dai Donald Trump ya fara aikewa da wasiƙu ga abokanan hulɗar kasuwancin Amurka, musamman a yankin Asiya, inda ya bayyana harajin da za a ɗora kan kayayyakinsu da cewa zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Agusta. Tun da farko an tsara ranar fara aikin harajin a ranar 9 ga watan Yuli. To amma daga bisani shugaban na Amurka ya sanya hannu akan wata doka a ranar Litinin don mayar da ita zuwa 1 ga watan Agusta. Majalisar Dokokin Ƙasar Gambia ta yi watsi da wani daftarin ƙuduri na sabon kundin tsarin mulki a ƙaramar ƙasar da ke a yammacin Afirka bayan shafe shekaru ana mulkin kama karya a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Yahya Jammeh, wanda ke yin gudun hijira a Equatorial Guinea tun a shekara ta 2017. Ƙudurin dokar zai maye gurbin kundin tsarin mulkin ƙasar na shekara ta 1997. Kuma da an amince da sabon daftarin kundin tsarin mulkin, da zai baiwa shugaba Adama Barrow, wanda ya hau kan karagar mulki a shekara ta 2017, damar ƙara wa'adi biyu a kan mulkin. Sai dai ƙudurin ya gaza samun kashi 3 bisa 4 na ƙuri'un da ake buƙata, inda 'yan majalisar dokokin ƙasar 35 ne kawai daga cikin 56 suka kaɗa ƙuri'a. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin Cote d'Ivoire sun kama wani ɗan majalisar riƙon ƙwarya na gwamnatin mulkin soji na Mali wanda aka kulle a gidan kurkuku na birnin Abidjan. Mamada Awa Gassama, memba a majalisar riƙon ƙwarya ta Malin CNT, ya yi kalamai masu zafi ga shugaban Cote d'Ivoire Alassane Ouattara a cikin watan Satumba na shekara ta 2022. An kama shi ne a sa'ilin ziyarar da ya kai a birnin Abidjan kan cewar an same shi da laifi wanda hukumomin na Cote d'Ivoire ba su bayyana ba. Dangantakar diplomasiya tsakanin Cote d'Ivoire da Mali ta taɓarɓare tun bayan juyin mulki sau biyu na shekara ta 2020 da 2021 wanda ya kai Janar Assimi Goita kan karagar mulki. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky na shirin halartar wani taro a birnin Roma na Italiya a ranakun Alhamis da Juma'a domin taimakawa Kiev a yaƙin da take da sake gina ƙasar da kuma tunkarar mamayar Rasha. Taron, wanda zai samu halartar wasu shugabannin siyasa da 'yan kasuwa da wakilan ƙungiyoyin farar hula, na da nufin tara jari ga ƙasar ta Ukraine da ke fuskantar shekara ta huɗu na yaƙi. Taron kuma na Roma, wanda shine irinsa na huɗu, zai tattauna batun shiga ƙasa ta Ukraine cikin ƙungiyar tarayyar Turai wato EU. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdulrahman Hassan ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mu yau za ku ji cewa kasuwar goman ɗan ta'addan nan Bello Turji na neman gwamnatin Najeriya da ta jihar Zamfara da su yi sulhu da shi. Za ku ji martanin al'ummar jihar da ma gwamnatin wato tarayya kenan. Kazalika an kammala taro kan harkokin yada labarai na duniya da ake kira Global Media Forum wanda DW ke shiryawa a duk shekara. Amma kafin sannan bar mu fara da jigon rahotanninmu daga tarayyar Najeriya. Jam'iyyar ADC ta haɗaka ta faɗa rikicin shugabanci, inda wani tsagi na jam'iyyar ya shigar da ƙara gaban kuliya domin ƙalubalantar sabon shugabancin jam'iyyar. Wasu da suka kira kansu shugabanni a jihohin Nasarawa da kuma Kogi su ne dai suka shigar da ƙara a gaban wata kotu da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja. Suna neman haramta shugabancin ADC a ƙarƙashin jagorancin David Mark. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Duk da cewa dai a cikin biki da babban buri ne a kai ga sake haihuwar ADC, tun bata kai ga fara rarrafe ba dai, daga dukkanin alamu tana shirin fuskantar ƙalubale irin na manyan 'ya'ya cikin gidan na siyasa. Tuni dai wasu cikin tsofaffi na shugabannin jam'iyyar suka isa zauren kotu a cikin neman haramta sabon shugabancin da ke jan ragaman harkokin ADC yanzu haka. Jami'an guda uku da suka ce suna wakiltar wasu 'ya'yan jam'iyyar guda 30 dai a wasu unguwanni a jihohin Kogi da Nasarawa sun ce shugabancin jam'iyyar na ƙasa ba shi da ikon miƙa ragamar harkokinta ba tare da amincewar majalisar zartarwar jam'iyyar ba. Duk da cewa dai kotun da ke zamanta a nan Abuja ba ta saka ranar fara sauraron shari'ar ba. Ana kallon ƙoƙarin isa gidan alƙalan da idanun neman tsawon bakin APC da mulki. Har ya zuwa yanzu dai masu tsintsiyar ba su ɓoye ƙoƙarin tabbatar da haramci bisa sabon auren ba da ke tamu tsaye hazo cikin gidan na siyasa. Abdullahi Tanko dai na bayar shugaba Tinubu shawara cikin harkokin al'umma da kuma yake faɗin ADC ta ɓullo a duniya babu uba.
Yadda suka kawo shugabanni ba su bi ka'ida ba. Dole ka'idar ka ba mutum chairman na party kamar yadda suka ba David Mark da sakatare shi Rauf Aregbesola, dole sai ka zauna duka da National Executive Committee na party da Elders Board of Trustees na party da National Working Committee, sai sun zauna a yadda kundin tsarin mulki ya faɗa, sun amince ko a yi zaɓe ko su ce sun amince kafin a ba da shugabanci. So tun farko ma kaga cikin ƙungiyar nan za su samu ƙalubale.
Salo na ƙoƙarin shari'a ne dai ake zargin jam'iyyar APC mai mulki da bi wajen raba kai cikin gidan na adawa. Salon kuma da ya kalli rigimu a zauren kotu a kusan dukkanin jam'iyyun da ke batu na adawa a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Salon kuma da har ila yau a cewa Solomon Dalung da ke zaman jigo a cikin ADC ba shi da niyyar aikin tsoro cikin gidan jam'iyyar.
Mun san za a yi haka, shi ya sa shugaban jam'iyyar wanda ya sauka ya sanar kafin ya mika mana jam'iyyar cewa akwai waɗanda ana amfani da su domin sa kafa angulu a cikin wannan hadaka domin APC ta samu galaba na ci gaba da mulkin kama karya.
Kuma take cin da ta kaya a cikin gidan alƙalan, alƙalin masu ƙorafin ba daidai da masu tangaɗi na kama karya. Shari'ar da na nuna alamun jan aikin da ke gaban ADC ƙoƙari na karɓar mulki. Tun kafin jam'iyyar da ya dama yayyanta can cikin gidan na adawa na ta ƙoƙarin kwance ɗaurin gwarmai da ake zargin APC da yi da sunan shari'a. To sai dai kuma rikicin cikin gidan ADC a tunanin barista Buhari Yusuf da ke zaman wani lauya da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya, har zuwa yanzu ba shi nuna alamu na hayaki balle gobarar da ke iya ɗauka ta hankali cikin gidan na siyasa.
Abin da muka gani da abin da ni na karanta, musamman abin da aka yi da shi a ciyama ɗin fatin na RAF, to kusan an bi ƙa'idodi, saboda babu organ ɗin da tafi NEC tsari irin ta siyasa ta fati. Sai me? Sai convention da za a yi. To ba a yi convention ba, balle a ce wasu abubuwa da aka yi ba a yi su daidai ba.
Duk da cewa dai daga dukkanin alamu masu ƙara ba su da tasirin da ke iya kaiwa ga tada hankali a tarukan jam'iyyar. Goyon baya na masu tsintsiyar da na iya kaiwa ga tada hargitsi mai girma cikin gidan ADC. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, ɓangarori da dama ne suka yi haɗaka domin tunkarar jam'iyya mai mulki ta APC a inuwar jam'iyyar ADC. Koya za ta kaya kasancewar jam'iyyar ta fara da dambarwa? Daga nan Bon na tuntuɓi Dr. Musa Garba Galadima Sarkin Burji, malami a sashen kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya, domin jin tasirin irin waɗannan rigingimu a ɓangaren adawa a mahanga ta kimiyyar siyasa.
To in ka ɗauko maganar haɗaka, ba abu ne da za a iya cewa sabon abu ba a harkoki na siyasa.
Amma za ka ga cewa a Najeriya haɗakar takan zama da matsala, saboda yawanci za ka ga kowa ya zo yana da wani abu buƙata da yake so ya cimma. Ba ana tafi da haɗakar ne akan wani tsari na cewa muna da ra'ayi iri ɗaya, muna da manufofi na ci gaba iri ɗaya, sannan manifesto ɗin da jam'iyyar haɗakar ta ke da shi shi ya sa mutane suka zo don yin wannan haɗakar. To amma in ka lura za ga cewa yawanci haɗaka a Najeriya sai ga cewa a'a, an muzanta min ne ko ba a kyautata min ba, ko kuma abin da nake buƙata a karan kaina a waccan tsohuwar jam'iyya ban same shi ba, shi ne ya sa na taho don na yi haɗaka.
Bangarori kusan biyu zuwa uku ne suka yi kaka gida a ADC. Iya kake kallon yadda za ta kaya dangane da kasuwar buƙata?
In ka duba kamar misali kamar Peter Obi, ko a kwanan baya an yi magana da shi ya ce yana nan akan bakarsa na cewa lallai zai tsaya takarar shugaban ƙasa. Sannan ka ɗauko mai girma Wazirin Adamawa, shi ma Atiku Abubakar, shi ma yana ganin yana da dama ko kuma shi yana ganin cewa shi ya fi cancanta ya zama shugaban ƙasa. Bayan waɗannan manya-manyan 'yan takarkari da muka saba gani a wasu jam'iyyu daban-daban, ma'ana PDP da ragowar jam'iyyu, wasu za su sake fitowa kuma su ma da ra'ayin irin wannan a takara.
Hakan na nufin adawa ba ta da tasiri a Najeriya?
Gaskiya adawa ba ta da wani cikakken tasiri, tunda in ka duba irin yadda tafiyar salon mulki na shi President Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasa, ya zo yana ta ƙoƙarin ya zama na cewa ko da a jam'iyyar adawar kake, ya ga cewa ya jawo ka ka dawo jam'iyyarsa. Yana ta zawarci, yana ta ƙoƙarin kyautata wa mutanen da ba jam'iyyarsa ba. In ya ga kuma cewa duk da haka ba za yi bai nasara ba akan ya jawo wasu daga ciki, to kuma za ga yana amfani da 'yan cikin gida ɗin, tunda ba don manufa ta ci gaba ake yi ba, ya ba su wani abu na duniya ko kuma na wani abu makamancin haka, sai ga cewa an ƙirƙiri rigima a sabuwar jam'iyya ko kuma a sabuwar haɗakar da ake tsammanin za ta kawo ƙarshen mulkin nasa. To kaga in kaga cewa an samu irin wannan matsalar, shi zai ga cewa hankalinsa a kwance yake, tunda ba a samu haɗin kan da ake buƙata balle ma har a samu ƙarfin da za a iya yaƙar tsarin takararsa a zangon zaɓe mai zuwa.
To dakta, me ya bambanta ADC da APC ta fannin aƙidar siyasa?
To in ka ɗauko manufofi na jam'iyyun nan gabaki ɗaya da muke da su gaba ɗaya a Najeriya, sai ga cewa ba su da bambanci tsakanin APC da PDP, ba kuma bambanci tsakanin ADC da APC da kuma kowace irin jam'iyya muke da ita yanzu a Najeriya. Saboda za ka ga cewa yawanci jam'iyya takan yi kasuwa ne a guraren da demokradiyya ta ci gaba bisa manufofinta, tsarin da za ta zo da shi, da ƙudure-ƙuduren da take da shi in ta samu mulki. To amma wannan ba shine madubi na 'yan siyasar Najeriya ba. Madubinsu shine a ina buƙatar su za ta biya.
To dakta, ina mafita ga al'ummar Najeriya ƙoƙarin samun jam'iyya ɗaya tilo da za ta kai ƙasar ga tudun mun tsira?
Magana ta gaskiya, ya kamata su 'yan Najeriya su duba halin da suke ciki na kakanikayi, su wa kansu alam na sharaha ko kuma su yi ƙoƙari su samu wa kansu mafita, su kalli jam'iyyun nan wani tsari suke tafiya da shi. So in har suka ga cewa wa'annan ƙudurce-ƙudurcen da tsare-tsaren su da za su zo suke in sun samu mulki za su tabbatar zai kawo wa Najeriya ci gaba, zai kai Najeriya tudun mun tsira, to ina ganin 'yan Najeriya su ya kamata su bi, ba kawai wannan jam'iyyar saboda akwai wane shine babba a ciki ko akwai wane saboda ya taɓa yin takarar shugaban ƙasa a ciki ya dawo wannan jam'iyyar sai a zo kawai a bi yarima a sha kiɗa.
Dr. Musa Garba Galadima Sarkin Birji kenan, malami a sashen kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu kenan. Masana harkokin tsaro da ma al'ummar jihar Zamfara na martani kan yadda gasar gwamnatin ta'addan nan Bello Turji ke neman gwamnatin Najeriya da ta Zamfara da su yi sulhu da shi. Dan bindigar ya yi ƙaurin suna wajen halaka mutane gami da yin garkuwa da su don neman kuɗin fansa. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da rahoto.
Turji ya nuna buƙatar son zaman lafiya ne ta hanyar buƙatar yin sulhu tsakaninsa da gwamnatin Najeriya da kuma ta jihar Zamfara a wani faifan bidiyo da ya fidda yana tsaye da bindiga yana jawabi.
Muna kira ga wannan gwamnatin mai albarka da gwamnatin tarayya muke magana har zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara, wannan kashe-kashen ya kamata ta duba, ya isa. Zaman lafiya shine ya fi zaman ɗan sarki muke gani.
A baya-bayan nan jami'an tsaron gwamnatin jihar Zamfara sun daɗe suna fafatawa da ɗan bindiga Turji, wanda hakan ya sanadiyar halaka yaransa sama da 200, ciki har da kwamandojinsa, Abin da ya sa na tuntubi Dr. Yahuza Ahmad Getso, mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya, ko ya yake kallon wannan buƙatar sulhu ta Bello Turji?
To wannan yana nuna abubuwa guda uku. Abu na farko, yana nuna irin ƙwazo da ƙoƙari da tsayuwa da shi gwamnan jihar Zamfara Malam Dauda Lawal Dare da kuma sauran jami'an gwamnatin tarayya da suke haɗaka, cewar wannan yana ƙoƙarin ya haifawa wannan gwagwarmaya ɗa mai ido. Na biyu, alama ce ta cewar shi Turji ya fara gane cewar ba fa zai kai labari ba, kuma wato kamar an zo ƙarshen zance. Na uku, 'yar manuniya ce da alama da take nuna cewar za a iya magance wannan matsala ta tsaro. Dukkanin abin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa dole yana da mafita, kuma in an tsayu akan mafitar za a iya samun kaiwa ga gaci.
Gwamnatin jihar Zamfara ta ce a yanzu babu abin da ke gabanta illa ta ga al'ummar jihar sun samu zaman lafiya, sun ci gaba da harkokinsu na neman abinci. Ahmad Dan Manga shine mai ba gwamnan jihar shawara kan harkokin tsaro, ko za su amince da buƙatar yin sulhun?
Ai duk yadda Turji zai magana yana son a yi sulhu da shi, ruwa ne suka kare wa ɗan kada. Wannan yaran da suke kallo a zaune a Shinkafi shirye suke da tunkarar Turji ko dare ko rana, kuma duk yadda yake ganin ya tara bataliya, bataliyar da ya tara wanda suka tanya shi wannan faɗa sun ga asarar da suka yi ta wuce misali, daga shi sai ɗan ɗaiɗaikun yaran da na rage mashi. Don haka idan ya ce ya riƙa makami 100, mu mun riƙa 1000, in ya riƙa 1000 mun riƙa 10,000, muna nan jiraye da shi. Kuma in yana son sulhu, akwai wuri da gwamnatin tarayya ta yi da haɗin gwiwa da gwamnatin jiha a Tsafe, ya zo wurin da jama'a shi ya aje kaya.
Su ma al'ummar jihar Zamfara, musamman ma na yankunan ƙananan hukumomin Zurmi da Shinkafi da ɗan bindigar Turji ya ƙuntata mawa, sun tofa albarkacin bakin su kan buƙatar sulhun.
Ai mu al'ummar wannan yanki, da mu da wanda ke cikin ruwa a miƙa mashi takobi domin ceto shi, bamu da bambanci. Mu a shirye muke da duk wani tsari da gwamnati ta kawo don ganin cewa an samar da zama lafiya, al'umma sun je sun yi noma, sun yi harvesting.
Abu ne wanda mutane suke ta shakka saboda an ta yin waɗannan sulhu a kwanakin baya, sai dai kuma wannan sulhun da aka yi bai hana waɗannan mutane suka iya kai masu farmaki da kuma ci gaba da ayyukansu ba.
Game da wannan buƙata ta ɗan bindiga Bello Turji, idan har ta tabbata an zauna an sasanta, abinda al'umma ke dasa ayar tambaya shine duk rayukan da ya halaka da dukiyoyin al'umma da ya ƙwace, shikenan an yafe masa kenan? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
Rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW da kuke bibiyar ma shafa mana intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukan na Facebook da YouTube, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. To a ɗazu ne dai aka kammala taro kan harkokin yada labarai na duniya da ake kira Global Media Forum, wanda DW ke shiryawa a duk shekara. Taron na kwanaki 2 ya tattauna mahimman batutuwa a fagen yada labarai, kuma mutane kusan 1,000 daga sassa daban-daban na duniya ne suka halarci taron na bana. Salihu Adamu Usman ya kasance a filin taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A nan wata muhawara ce ake tafkawa akan yadda ya kamata kafafen yada labarai su riƙa mayar da hankali kan rikice-rikice da ke faruwa a wasu ƙasashe da kuma yankuna waɗanda jama'a ba su san da su ba sakamakon yadda ba a jin su a gidajen jarida. Tattauna irin waɗannan batutuwa dai na daga cikin dalilan kiran wannan taron na harkokin yada labarai na duniya da DW ke shiryawa, wato Global Media Forum. Waɗanda suke muhawara mai zafi akan wannan batun suna ganin cewa akwai labarai da aka manta da su, kamar yaƙin Sudan da take hakkin mata da ƙananan yara a wasu ƙasashe da ke fama da tashin hankali ko kuma ƙarƙashin gwamnatocin kama karya. Wannan ne kuma ya sa mahalarta taron na bana irin su Abbas Dalhatu, shugaban rukunin gidajen rediyon Freedom a Nigeria, ya ce za su tabbatar da cewa sun baiwa irin waɗannan labaran muhimmanci.
Kamar yaƙin da ake a Sudan.
Amma kusan an ma daina tattauna wannan maganar. Yanzu maganar duk gaba ɗayanta ta koma yaƙin Isra'ila da Falasɗinu ko kuma yaƙin Rasha da Ukraine. Wannan abu abin takaici ne, kuma muna ƙoƙari iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa abin da ya shafi masu sauraronmu muna kawo musu, da kuma yaƙi da ake yi a kudancin Sudan da kuma yaƙi again da ake yi a Darfur. Wannan guda ukun duk suna nan suna tafiya, sannan kuma kowa yanayi tsakani da tsakanin da shi da ɗan uwansa.
Shi ma Muhammad Baban Daidai, shugaban gidan rediyo da talabijin na Muhasa da ke Kano a Najeriya, ya ce muhimman labarai da suka shafi hakkin mata da ƙananan yara musamman a ƙasashen Afirka abu ne da ya kamata a haska wa duniya.
Hakki da muke magana na mata ba dole ba ne sai ko yara ko wasu mutane, ba dole ba ne mu yi daidai da kowa. Amma hakki a kowanne ya zama dole akan kowanne. Misali, hakkin mace ta ilimi, hakkin yaro ya ilimi, hakkin a ba mutum kowa ya faɗi abin da yake so, 'yancinsa. Hakki ne da gaba ɗaya na nan a duniya. Hakkinmu ne mu sanar da wannan misali a ƙasar Arewa, musamman a ƙasar Hausa.
Ga kafafen yada labarai da ke ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji kuwa irin su Jamhuriyar Nijar, baya ga yin rahotanni kan rikice-rikice da aka nemi mantawa da su, ba da sahihan labarai da za su tabbatar da zaman lafiya a ƙasa shine muhimmi. Kamar yadda shugaban gidan rediyo da talabijin na Tambara da ke birnin Yamai, Dr. Hambali Yakuba Yazid ya hango.
Irin waɗanga labarin da ake yada kan harkar tashin hankalin da adda cikin ƙasashen abubuwa ne ta ya kamata a yi hankali da inda ake ba da su, saboda suna cikin abubuwan tsaron ƙasa. Kenan ya kamata lalle a yi hankali in ana ba da su irin wannan labarin, bai kamata a ba da su ba inda zai iya sa ƙasa ta shiga cikin wani hali da bai dace ba.
Taron na kwana 2 da aka fara ranar Litinin a birnin Bonn na tarayyar Jamus dai ya buɗe idanun mahalarta kan sabbin dabarun sarrafa bayanai da amfani da ƙirƙirarriyar basira ta AI yadda ya kamata da dai sauransu. Jagororin kafafen yada labarai a Afirka irin su Abbas Dalhatu da Muhammad Babandede da kuma Dr. Hambali Yakuba sun faɗi irin manyan abubuwa da suka ce za a amfana da su.
Gaba ta farko shine wannan mamayar da ƙirƙirarriyar fasaha ta yi wa duniyar aikin jarida.
Gaskiya na koyi yanda kafan labarai na zumunta, social media, da suke barna. To na koya cewa akwai inda za a iya dubawa a ɗan tantance.
Mutum ya yi bincike da kyau inda za mu yaɗa labarai ya zamanto lalle labarai ne muke yaɗa waɗanda suka dace.
Taken taron na harkokin yada labarai na Global Media Forum na bana dai shine kawar da duk wani shinge da zai zamar wa harkar yada labarai karfan kafa a duniya.
Rahoton Salihu Adamu Usman kenan. Shugaban Amurka Donald Trump zai karɓi bakuncin wasu takwarorinsa na Afirka a gobe Laraba domin tattauna batun hulɗar kasuwanci a tsakanin Amurka da ƙasashen nasu. Sai dai masana na nuna shakku a game da tasirin tattalin arzikin ƙasashen da aka gayyata gurin wannan taro da ke zama irinsa na farko da shugaban na Amurka kenan zai yi da ƙasashen nahiyar. Muhammad Tijjani.